Azal, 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 Azal.
Shurat kenan. Ke mace ce kuma ke yarinya ce. Wannan aikin samsam bai dace da ke. Aure shi ne ya dace da ke.
Haba Galadima, ni ba yarinya ba ce ba. I am 25 years old besides. Na kammala karatuna, ya kamata ka gwada ni. Zan iya. In ka gwada ka ga ba zan iya ba sai ka ce haka.
Wato masu iya magana sun ce abinda babba ya hango, to yaro ko ya hau sama ba zai hango ba. A matsayina na wanda ubantaka ya rataya a gare shi, ni aure nake so.
Shi kenan ya yi Galadima. Tun da haka ka ce. Na gode. Zan wuce.
Shurat, amma fa ki sani ba wai ina miki katanga da dukiyar mahaifinki ba. Ina ganin wannan shine hanya madaidaiciya.
Shi kina ciki ke. Ranki ya daɗe.
Ya kake?
Lafiya kalau, amma lafiya dai na ga ranki kamar a ɓace.
A'a wallahi ba komai. Ba komai.
Okay. Duk da dai ba na so in cika tambayar ki da yawa. So na ga kamar tafiya da ki kuma alamun ban ga motar ki a cikin kamfanin nan ba.
Eh wallahi ina so zan tafi ne.
Ok, to yanzu in dai ba damuwa mana in kai wa yallaɓai wannan files ɗin sai in fito sai in ɗauki ki mu tafi.
A'a, no Abba, kar ka damu, zan hau keke napep saboda ban san ko kana da uzuri in katse maka uzurin ka ba, no kar ka damu.
No, ai ba ni da wani uzuri da ya wuce naki. A dai wannan lokacin ko da a ce ina da uzuri, to sai dai ya mun uzuri.
To shikenan Abba, na gode.
Hajiya Surat.
Ah, Malam Hayatu.
Ya gida?
Lafiya lau.
Na ga kaman tafiya zaki.
Eh wallahi gida zan je.
Na ga kaman ban zo da abin hawa ba. To me zai hana tunda ina da abin hawa in ɗauke ki isar da ke?
Ah no, kar ka damu, mun yi magana da Aliyu, Abba Aliyu, yanzu shi nake jira ma zai kai ni gida. Na gode da.
Okay.
Kwarai kuwa. Domin ko wannan dama ta ce.
Oh, haka ne?
Haka ne. Tun ɗazu take jira na. Kuma na fito kenan zan ɗauke ta kuma mu tafi yanzu.
To, lalle ko to ba komai, Allah ya kiyaye hanya.
Sai dai a tara kuma wani lokacin. Ranke daɗe. Na tambaye ki karo na farko akan ko akwai wani problem da yake damu. Tun ɗazu, amma kin nuna min ba komai. Ki yi haƙuri kar ki ce na yi shishigi. Me yake faruwa?
Abba, wallahi ya yi Galadima ne. Ina ta bin sa akan ya bani ofis ni ma in fara aiki a kamfanin nan. Amma sai yana ce wai ni ƙaramin yarinya ce. Wai aiki bai kamace ni ba. Ka ga ma wai aure ya ce wai yake so ya yi.
To, babbar magana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Abba.
An kai daɗe.
Ya dai?
Sun da aiki. Lafiya lau wallahi.
Ya aikin dai?
Wallahi lafiya ƙalau, yanzu na zaune sai kai kira na ce bari in shigo.
Eh wallahi. Ah, dama wannan files ɗin ne nake so.
Na.
Ka je mutanen nan da muka yi magana da su je ka miƙa musu.
Ok. Yanzu zan fita insha Allah sai in duba su. Amma ranka ya daɗe, akwai magana da nake so mu yi. Dama wani tunani ne. Ɗan gidan marigayi a Shurat. Me zai hana tun da muna da ofis a kamfanin nan kuma Allah ya yi wa MD rasuwa? Me zai hana a ba ta ta zauna a ofis ɗin? Ko ba komai ka ga an raba ta da zaman da take yi a gida.
Abba ke. Wato tun kan kai wannan tunanin na riga na yi. Har ma na samu Shurat na mata bayani. To amma sai ta gwada min cewa ita ba za ta yi aiki a kamfani ba. Kai har ce mata ne zan ban mata ofis ɗin. Ita ta zauna ni in canza ofis. So sai ta gwada min a'a, ita ba za ta yi aiki a kamfani ba. Hasali ma dai ce min ta yi ita aure take so ta yi gaskiya. To ka ji yadda muka yi.
Gaskiya ne. To ba komai insha Allah zan same ta. Wataƙila in fahimtar da ita abin da bata fahimta.
Amma kafin nan dai ka yi gaggawa miƙa musu fayil ɗin ko?
Insha Allah, insha Allah. Tashi lafiya. Haka kuka yi da yallaɓai?
Kuma a ganina ya mun ina sha'awar in ga ina aiki a kamfanin.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga ni nan zuwa yanzu insha Allah. Ina kan hanya ma yanzu haka, ga ni nan zuwa.
Abba, lafiya kuwa?
Wallahi jikin mahaifiyata ne ya tashi.
Subhanallahi. An kai ka asibiti ne?
No, dama idan ya tashi akwai maganin da nake zuwa in siya in tafi mata da shi. So yanzu zan je kemis ɗin zan siya kenan, sai in je in kai mata.
To kaga ai ni ma sai mu je in gaishe ta ko?
To ba problem.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Azal, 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 azal. Rayuwar ɗan Adam yana ba da tsoro. Wani ya soka, wani zai nufe ka da azal, azal, azal.
Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal.
Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi, walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida Nura. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya. Ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Baka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko?
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gidan.
Sun rusa yaushe?
Waye san gidan su Farida na biyu, kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samun cigiya nake ban samu ba.
Waye san gidan safari da na biyu, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta girbata ba a mashiru labarinta.
Labari da kuma waƙa Kamal Gare Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai ba da umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Ya zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake da ku, san Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.